Hisba dai hukuma ce wacce take wanzuwa a faɗin jihar Kano tun a cikin shekara ta 2000, lokacin da al'umma suka buƙaci tabbatar da shari'ar Musulunci a faɗin jihar Kano. Lokacin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wannan hukuma tana mazauni ne a matsayin mai zaman kanta. Sai bayan shekara ta 2003, lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano mai girma Malam Ibrahim Shekarau ya zama gwamna, ya kafa mata hukuma mai zaman kanta, kuma aka ɗibi ma'aikata waɗanda ake ba su allowance domin tafiyar da ayyukanta. Ayyukanta dai sun haɗa da kawar da baɗala da kuma tabbatar da ana bin shari'ar Musulunci sau da ƙafa. So wannan hukuma ta yi aiki tuƙuru wajen ganin cewa an gyara wa mutane zama, an kuma daidaita musu sahu akan ayyukan da suka kamata su kasance na bin umarnin Ubangiji da kuma yin aiki na gari. To sai dai a satin nan da ya gabata akwai ƙorafi da ake da cewa akwai wani jami'in hukumar Hisbar da ya halarci taro na wata ƙungiya da ake alaƙanta ta da ƙasashen Turai, wacce take yaɗa neman maza da kuma neman mata da kuma sauran ayyukan fasadi, wacce ta fake da cewa tana raba tallafi ga marayu da kuma mata. Wannan ya jawo cece-kuce a faɗin jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. A bisa haka ne hukumar Hisba ta gwamnatin jihar Kano ta magantu, ta kuma umarci hukumar Hisba da ta bincika ta kuma ba ta rahoto akan wannan abubuwa da suke faruwa, wanda mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya ce lalle a kawo masa rahoto. A bisa haka ne ita hukumar Hisba ta bakin Kwamanda Janar ɗinta, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ya zanta da manema labarai akan wannan dambarwa da ake ciki. Haka kuma aka shi kansa wanda ake zargi da wannan badakala, shi ma an ji ta bakinsa, wanda ya yi bayanin dalilin da ya je wannan taro da kuma irin abubuwan da suka wakana a wannan taro. Saboda haka ga dai shi wanda ake zargin.
To, suna?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Ahmed Gama.
To Malam Idris, kai mana bayanin wannan bidiyo da yake yawo da kuma wanda ka alakanta kanka da hukumar Hisba generally, muna so kai mana bayani akan shi.
Na'am, abin da ya faru, wata ƙungiya ce ta gayyace ni a wani workshop. Gayyatan da aka yi mun, ni aka gayyata, ba Hisba aka gayyata ba, kuma takarda aka kawo ba, ta WhatsApp aka gayyace ni. Sai na je wannan workshop ɗin, kwana 2 ma muka yi. Kuma gaskiya fi sabilillahi wannan gayyatan an daɗe, ba tun yanzu aka yi.
An kai wata nawa?
Ya fi wata nawa. Na ji tun last 2 years ko 3 da haka.
Ina aka gayyace ka?
A Sabon Gari ne.
A nan Kano ne?
A nan Kano, yes.
Ci gaba.
To abin da ya faru, an gayyace mu wannan ƙungiyar, kamar yadda na sani kuma da yadda na san al'amuransu, mafi yawanci empowerment ɗin mata shi suka yi, kuma a kan haka suka gayyace mu. To wata gaba ce aka zo akan human rights, shine aka yi wannan bayanin LGBT mene, but I don't, ni ban san me ake nufi actually da LGBTQ a lokacin. Wannan interview ake mun ne bayan abin nan workshop ɗin, cewar me za ka ce game da an zo ne akan gaba cewar
Kamar yadda kuka saurara daga shi wannan Idris wanda yake ɓangaren kula da lafiya ko ɓangaren clinic na Hisba, ga shi ya yi bayani cewa shi aka gayyata akan karan kansa, amma kuma da ya je ya bayyana kansa a matsayin ɗan Hisba, wanda wannan shi ne ya fi damunmu. Saboda haka wannan laifi ne babba hukumar Hisba, ka je wani taro naka na ƙashin kanka kuma ka yi amfani da sunan Hisba a gurin. Akwai dokokinmu na Hisba waɗanda ba su amince da wannan ba. Saboda haka yanzu za mu miƙa shi shashin, wato abin da ya shafi dokokinmu na Hisba, za su tuhume shi da wannan laifi da ya aikata.
Kuma za su gabatar da shi a gaban shari'a.
To, Kwamanda Janar kenan na hukumar Hisba, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ƙarin bayani da irin matakin da za a fara ta ɗauka na farko game da wannan kafin a ɗau memba nata da ya halarci. Yana da kyau dai hukuma musamman ta izinin ita hukumar Hisba ba kuma ringa kula gabatar da kansa a matsayin na ma'aikatanta suke tafiyar da ayyukansu. Abin zuba
Babu shakka akwai buƙatar ganin an daɗa kyautata sannan
irin mataki waɗannan mutane, bayan Allah da suke aiki ba dare ba
matsaya ita kanta gwamnatin jihar Kano za ta ɗauka ƙarƙashin
domin ɗan abin da ake ba su na allowance bai taka kara ya karya ba.
Injiniya
Wannan na iya jawo
na ganin cewa an sa ido sosai a kan masu zaman kansu canja akan
ƙungiyoyi da suke zuwa domin tallafa wa jama'a da sunan yara da ƙananan mata da mata da ƙananan yara da kuma marayu, amma kuma suke wuce gona da iri domin tallata waɗansu manufofi nasu na daban na son zuciya wanda za su iya gurɓata tarbiyya da al'ada ta mutanen jihar Kano. Haka kuma za su iya yi wa addinin Musulunci illa, ganin cewa jihar Kano jiha ce wacce kusan kashi 95 na al'ummar da suke zaune a cikin wannan jiha suna bin addinin Musulunci sau da ƙafa, wanda wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne wanda ake nema a ga cewa an shigo da wasu abubuwa domin an yi a yi wa addinin Musulunci yankan baya. Saboda haka muna kira da ita kanta gwamnatin jihar Kano da kuma hukumomi da suke da alhaki ko da ruwa da tsaki wajen ganin tafiyar da addinin Musulunci.